Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa, sannan kuma muna cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne a inda Sadiq ya zo taɗi gurin Hafsat yayin da ya bata zungureriyar envelope wadda ke ɗauke da abubuwa da bamu san menene shi ba. Akwai yaƙinin ko kuma leta ce ko kuɗi ne, bamu sani ba. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance, sannan kuma mu ji makomar su Dr. Salim da sauran masoyan Hafsat. Bayan Hafsat ta shiga ɗaki, sai da ta yi wanka tare da shirin kwanciya, ta zauna bakin gado ta ɗauko envelope ɗin ta buɗe. Wani daddaɗan ƙamshi ne ya bugi hancinta, wanda ya sa ta lumshe idanunta. A hankali ta shiga buɗe idanunta, ta ware su kan bandir ɗin kuɗin da ke cikin envelope ɗin. Cike da mamaki take riƙe da kuɗin hannunta tana jujjuyawa. Wasiƙar da ke ciki ta buɗe ta fara karantawa kamar haka. Ina yi miki sallama irin ta addinin Musulunci, ya nurul kalbi, muradi na, abar so na, rayuwata wacce na mallaka wa zuciyata. A yau na yi nufin fallasa miki sirrin da na daɗe ina ɓoyewa a zuciyata. Tabbas na daɗe ina dakon sanki, ina son ki so mai tsanani. Kullum da sanki nake kwana nake tashi, a kullum burina shine ki zama mallakina. Daga ƙarshe ina son ki faɗa min gaskiyar abin da kika ji game da ni a zuciyarki, kai ki yi shayin faɗa min komi don kasancewarki cikin farin ciki shine burina. Wassalam, masoyinki har abada, Sadiq Aliyu Abubakar. Kafin ta gama karantawa, hawayen da ke ambaliya daga idanunta sun gama jike wasiƙar. Fashewa ta yi da kuka lokacin da ta gama karanta wasiƙar. Ka yi haƙuri yaya Sadiq, ba laifina ba ne, na zuciyata ne na ta kamu da matsanancin son waninka. Sansa da ƙaunarsa sun yi wa zuciyata mugun kamu cikin ƙanƙanin lokaci, wanda a kullum nake ƙoƙarin yafi kice shi daga zuciyata, amma na kasa yin haka. Ta faɗi haka tare da ƙara fashewa da wani matsanancin kuka ganin ban tausayi. Da ƙyar ta tsagaita da kukan da take, sai shashsheƙa take saki. Saurin dafa kanta ta yi don jin ta yana yi mata wani irin sara. Kama kanta ta yi da hannunta tana karanto duk addu'a da ta zo bakinta. Cikin ikon Allah ta ji sassaucin saran da kan nata yake yi mata. Kwantawa ta kan gado tare da jawo blanket ta rufe ilahirin jikinta bayan ta karanta azkar ɗin da ake son mutum ya yi karantawa in zai kwanta bacci. Ta ɗan jima da kwanciya kafin wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita, sai sauke numfashi take. Da asuba da ƙyar ta tashi ta yi sallah don wani irin zazzaɓi ne ya kama ta. Tana idarwa ta yi saurin komawa kan gadon ta kwanta tare da ƙudundunuwa cikin blanket ɗin, sai ɓari take. Inna ce ta shigo ɗakin jin ta yi shiru bata fito ba kuma bata ji motsinta ba, gashi har 7 ta buga kuma akwai makaranta yau. Tana shiga ta hanko ta kwance ƙudundune cikin blanket. Cikin ruɗewa ta ce subhanallah tare da saurin hayewa kan gadon. Yaye blanket ɗin ta ta taɓa jikinta. Saurin kawar da kanta ta yi don wani irin zafi ta ji jikinta na yi kamar garwashi, tare da cewa kin ji yadda jikinki ya ɗau zafi kuwa? Ta faɗi haka a kiɗime. Ki daure ki tashi ki sa wani abu a cikinki ki samu ki sha magani. Kai ko dai asibiti za mu je don zazzaɓin ya yi tsanani, ta faɗi haka cike da damuwa. A'a inna, ba sai mun je asibiti ba, ki ban maganin na sha. Ta faɗa wa inna haka jikinta sai ɓari yake. To bari na je na kawo shayi ne ki sha kafin ki sha magani. Tana faɗin haka ta sauka daga gadon ta fice daga ɗakin. Bata daɗe sosai ba ta fita ta dawo tare da malam taimaka mata yayi. Ta tashi zaune, miƙa mata kwaf ɗin shayi da ta shigo da shi da madaidaicin ledar bread, ta ce ta ɗaure ta ci da yawa. Tsare ta inna ta yi sai da ta ci shan shayin duka tare da rabin bread ɗin, sannan ta ƙyale ta. Bare maganin ta yi ta bata tare da ruwa a kwaf ta ce ta sha. Karɓa ta yi ta sha. Suna zaune ba su tashi ba har sai da bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya inna ta yi tare da janyo blanket ta rufe ilahirin jikinta. Fuskar ta kawai a waje. Fita suka yi tare da janyo ƙofar ɗakin, zuciyarsu cike da tausayin 'yarsu. Inna ko wani abu ne ya ɗarsu a zuciyarta wanda ta yi saurin kawar da haka tare da fatan Allah ya sa haka ta kasance. A ɓangaren Dr. Salim kuwa sai shirye-shiryen aurensa da Hanifa ake, don har dangin mahaifinsa sun je sun nemi auren Hanifa.
Kuma sun tsaida nan da sati 2 za a yi bikin, don daga ɓangaren angon da amaryar duk a shirye suke. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Hanifa ba, ganin ta kusan mallakar muradin ranta. Gyaran amarya umminta ta sa ake yi mata tare da zaunar da ita tana koyar da ita dabarun zaman aure, ta yarda za ta kula da mijinta cikin kissa wanda zai sa ya fara jin ta cikin ransa, don sarai ta san ba son ‘yarta cikin ransa, kawai biyayya zai yi na aure ta. Shi yasa take matuƙar tausaya wa ‘yar tata, don ta san dole sai ta yi haƙurin zama da shi. Shi yasa a kullum take nusar da muhimmancin haƙuri a rayuwa da kuma ribar da mai haƙurin ke samu a rayuwarsa. Dr. Salim kuwa ba ƙoƙarin danna damuwarsa yake ba don kawai ya faranta wa mom ɗinsa, don har yanzu zuciyarsa cike take da begen tare da matsanancin son Hafsat. A kullum cikin addu'a yake da Allah ya yakice santa daga zuciyarsa idan ba alkhairi ce ba gare shi, amma wani ba wani sauyi, hasali ma kullum ji yake santa na ƙaruwa a zuciyarsa. Sam ba wani gurbi a zuciyarsa da zai iya sa wata mace zuciya, ita kawai zuciyarsa ke da muradi, da ita kawai yake son ya yi rayuwar aure. Tab Hanifa, ashe kina da aiki a gabanki. Sai wajen 10 ta farka daga baccin da ya ɗauke ta, ji ta yi ba zazzaɓi da ta kwana da shi a jikinta. Tashi ta ta shiga ban ɗakin don yin wanka, sam ba ta jin daɗin zuciyarta, sai da ta fara yin brush sannan ta fara wanka ƙarƙashin shower. Tana cikin yin wankan ta ji motsin Inna ta shigo ɗakin. Jin muryarta ta tana cewa, "Alhamdulillah, da alama lafiya ta samu tunda ta samu ta tashi har ta shiga wanka. Allah ya ƙara lafiya." Tana faɗin haka ta juya ta fice daga ɗakin, zuciyarta cike da farin cikin samun lafiyarta. Bata daɗe da fita ba ta fito daga ban ɗakin, shiryawa ta cikin baƙar jallabiya tare da yafa mayafin jallabiyar. Tana gamawa ta fita don taya Inna aiki, don idan ta zauna ita kaɗai a ɗaki tunani tare da damuwa ne za su addabi zuciyarta. Inna ta tarar zaune a tsakar gida tana gyaran kayan miya da za ta yi abincin rana da su. "Sannu da aiki," Inna ta faɗi haka lokacin da ta ƙaraso inda take zaune. "Yauwa, yaya jikin nata?" ta amsa mata tare da tambayarta. "Alhamdulillahi Inna, na ji sauƙi sosai," Inna ta amsa mata ta faɗin haka muryarta a sanyaye. "Masha Allah, haka ake so, Allah ya ƙara lafiya. Yanzu nan ma malam ya kira na yana tambaya ta ya jikin naki. Na ce masa kin dai tashi har kin shiga wanka, ya ce min idan an jima zai ƙara kira ya ji idan baki ji sauƙi ba a kai ki asibiti," ta faɗi haka cikin kulawa. "A'a Inna, ba sai an kai ni asibiti ba, don yanzu bana jin ciwon komi a jikina." "To shikenan, yanzu ki je ki kwanta ki huta kafin na gama abincin rana ki ci, ki ƙara shan magani," Inna ta faɗi haka zuciyarta cike da farin cikin samun lafiyarta. "Inna, ni fa aiki na zo na taya ki, zaki ce na je na kwanta? Dan Allah kar ki ce a'a, na fa samu sauƙi sosai," ta faɗi haka fuskarta a marairaice. "To shikenan, tunda kin ce haka, yanzu ki tashi ki je kicin, za ki ga na fito da kifaye daga firij, ki gyara don miyar kifi nake son yi." "To Inna." Tana faɗin haka ta tashi ta shiga kicin ɗin don yin abin da ta sata. Tana shiga ta ga kifayen da ta faɗa cikin babban roba, ɗauka ta yi da nufi ta fita waje ta gyara. Wani amai ta ji ya taso mata lokacin da ƙarnin kifin ya doki hancinta. Saurin ajiye robar ta yi don ta fita, tana fita bakin ƙofar kicin ɗin aman ya kufce mata. Da sauri ta durƙusa sai kwara amai take. Da gudu Inna wacce ke zaune tana ƙarasa gyaran kayan miyar da take ta iso inda take. Ba ƙaramin kiɗima ta da gigita ba, ba abin da idanunta suka gane mata yayi ba. Jikinta na tsuma, da kyarma ta isa inda take durƙushe sai ƙaƙarin amai ta gama amayar da komi da ke cikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani ni Halima? Allah kar ka sa abin da ya ɗarsu a zuciyata ya zama gaskiya. Ta faɗa haka cikin hankalinta a matuƙar tashi, hawaye na ambaliya daga idanunta. Ƙoƙarin daidaita natsuwarta ce cike da ƙarfin hali ta je ta ɗebo ruwa ta wanke bakinta, kama ta ta yi ta tsayar da ita don ta kai ta kwantar da ita, ta kuma kiran malam ta faɗa masa abin da ke faruwa. Wani irin jiri ne ya kama ta. Faɗawa jikin Inna ta yi sai numfashi take saukewa cikin wahala. Nan take ta fita hayyacinta, ba ƙaramin ruɗewa da gigicewa Inna ta yi ba. Rasa abin da za ta yi ta sai girgiza da take tare da kiran sunanta cikin tsananin tashin hankali. Wayarta da ke kan tabarma ne ya shiga ringing, da ƙyar ta samu ta tallafe ta suka isa kan tabarmar ta kwantar da ita.
Sai numfashin wahala take saukewa, duk ta fita hayyacinta, har wayar ta kusan tsinkewa ta ɗauka. Tana ɗauka bata jira ya yi magana ba ta ce, "Don Allah malam, kai sauri ka dawo gida mu kai ta asibiti don ba ta jin sauƙi ba." Ta faɗi haka cikin tsananin tashin hankali, ji take kamar ta ɗora hannu a kanta ta fasa ihu. "Gani nan zuwa yanzun nan, ki kwantar da hankalinki, kar ki ce za ki tayar da hankalinki." Yana faɗin haka ya katse wayar. Zama ta tare da zabga tagumi tana kallanta, a zuciyarta sai roƙon Allah take da kar ya sa abin da take zargi ya tabbata, wanda ta san da ƙyar idan ba zai tabbata ba, don ga dukkan alamu sun nuna. Wani matsanancin kuka ta fashe da shi mai tsuma zuciya gwanin ban tausayi. Cikin wannan hali malam ya zo ya tarar da ita. Girgiza kansa kawai yayi ya ce, "Ki kama ta mu kai ta waje. Taxi ɗin da na zo a ciki yana jira na, shi zai kai mu asibitin." Yana faɗin haka ta tashi suka kama ta suka fita daga gidan. Yana faɗin haka ta tashi suka kama suka fita daga gidan. Suna isa ƙofar gida suka sa ta bayan taxi ɗin, inna ta shiga ta zauna kusa da ita. Malam ya je ya zauna kusa da direban bayan ya kulle gidan. Yana shiga ya ja motar ya bar ƙofar gidan suka tafi zuwa asibiti tare da ita. Asibitin Dr. Salim malam ya ce wa mai taxi ɗin ya kai su. Suna isa, bayan ya yi fakin, malam ya fito da sauri ya shiga cikin asibitin. Bai daɗe da shiga ba ya dawo tare da nurses biyu ɗauke da gadon ɗaukan mara lafiya. Cikin hanzari suka fito da ita daga motar, wacce a lokacin duk ta gama ficewa daga hayyacinta, sai numfarfashi take saukewa. Malam da inna na biye da su har suka shigar da ita cikin ɗakin da za a duba ta, sannan suka tsaya bakin ƙofar ɗakin. Kana ganin fuskar malam zaka san zuciyarsa cike da take da tsantsar damuwa. Inna kuwa kuka wiwi take a zuciyarta, cike da matsanancin tausayin 'yar tata. "Haba Halima, kukan ya isa ka, addu'ar samun lafiya ya kamata ki yi mata ba kuka ba." Malam ya faɗa haka cike da damuwa. "Malam, kuka ya zame min dole in yi, ina matuƙar tausaya mata, yarinya kamar ta sai haɗuwa take da iftila'i daga wannan sai wannan, kuma ni fargabata ɗaya shine kar zargin da nake ya zama gaskiya." Tana faɗin haka ta ƙara fashewa da wani irin matsanancin kuka har da shashsheka. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, ƙwalla na tsatsafowa daga idanunsa don ƙarfin hali kawai yake. Zuciyarsa cike take da matsanancin damuwar halin da 'yarsu take ciki. Sai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim yake maimaitawa a zuciyarsa. Rarrashinta ya shiga yi tare da yi mata nasiha da cewa addu'ar samun lafiya ya kamata ta yi mata a maimakon kukan da take, don kukan ba zai amfanar da komai ba. Tare da kwantar mata da hankali cewa insha Allah abin da take zargi ba zai tabbata ba, ko ya tabbata wanda to ta ɗauki haka a matsayin ƙaddara. Shi ma ba zai yi fatan hakan ya tabbata ba, amma da yake ƙaddara ta riga fata, dole su yi haƙuri tare da rungumar ƙaddara idan hakan ya tabbata. Ringing ɗin wayarsa ce ta katse shi, zura hannun ya yi cikin aljihun gaban rigarsa ya ɗauko wayar. Danna okay ya kara a kunnensa ya ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum assalam," aka amsa daga ɗaya ɓangaren tare da cewa, "Malam, gani nan ƙofar gidanku amma ƙofar a rufe, kuma na yi kiran wayar inna tana ringing amma ba a ɗauka ba. Ga mu nan asibiti, Hafsat ce ba lafiya. Ta bar wayar ne a bata zo da shi ba, shi yasa bata kira ba ko ba a ɗaga ba." Malam ya faɗa ka muryarsa a sanyaye. "Subhanallah, ga nan zuwa yanzun nan. Asibitin Dr. Salim kuka kai ta ko?" "Eh, nan muka kai ta." "To ga nan zuwa nan ba da daɗewa ba." Kallonsa inna ta, idanunta duk sun kumbura saboda kukan da ta sha, ta ce, "Waye ya kiran ka?" Ta tambaye shi haka. "Mama ce ta je gida ne bata tarar da kowa ba. Ta ma yi kiran ki ashe baki zo da wayar ba." Ya amsa mata tare da faɗin haka. "Eh malam, na bar ta a tsakar gida kan tabarma saboda ruɗewar da ne." Ta faɗa haka hawaye na zuba daga idanunta don ta daina kuka tun lokacin da malam ya fara yi mata nasiha. Shiru suka yi suka zauna jugun-jugun, kowannensu zuciyarsa cike da tsantsar damuwa. A cikin wani hali mama ta zo ta riske su? "Wai me ya same ta ne?" Mama ta tambaye su haka bayan sun gama gaisa cike da damuwa. "Tunda suka shiga da ita ba su fito ba, balle mu ji abin da ya same ta," malam ya amsa mata cike da jimami. Ta buɗe baki za ta ƙara magana, Nurse Nusaiba ta fito daga ɗakin da sauri, dukkansu suka ƙaraso gabanta suna rige-rigen tambayar ta a wanne hali take yanzu. Ce musu ta kwantar da hankalinsu, ta dawo hayyacinta, bacci ma take yanzu, amma ta yi kiran Dr. Khalid don ya zo ya ƙara duba ta don.
Bikinsa ne, wato Dr. Salim ne ya gabato, sai shirye-shirye suke, shi yasa ba sa zuwa sai dai idan emergency ne. Yauwa, gashi har ya iso. Tana faɗin haka dukkansu suka juya suka kalli bayansu. Arba suka yi da Dr. Khalid wanda shigowarsa kenan. Risinawa ya gaisar da su cike da girmamawa. "Ashe an kusa auren Dr. Salim?" Malam ya faɗa haka bayan sun gama gaisa. "Eh malam, shirye-shiryen auren ne ma yasa ba ma zuwa asibiti," ya amsa masa da faɗin haka. "Ashe Hafsat ce ba lafiya? Ɗazu nurse Nusaiba ta yi kira na ta gaya min," ya faɗa haka cikin jimami. "Eh wallahi, ita ce ba lafiya." "Allah sarki, bari na shiga na ƙara duba ta." Yana faɗin haka ya tashi ya shiga ɗaki. Zaune suke gaba ɗayansu a ofis ɗin Dr. Khalid bayan ya ce su same shi a can. Da ya gama duba ta, zuciyarsa cike da matsanancin tausayin Hafsat tare da fargaba halin da aminin nasa zai shiga idan ya ji wannan mummunan labari, ya faɗa musu sakamakon test ɗin da suka yi mata. Cikin tsananin tashin hankali Inna ta tashi tare da dafa ƙirji, ji take kamar zuciyarta za ta tarwatse. Nan take ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Suya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin na mai suna Ina Son Taka. Shin wani saƙo ne likita ya gaya ma Inna? Sannan kuma ya za ta kaya? Me ya faru ne? Sannan ga mahaifiyar Faisal a wurin, wanda shi ya sanadiyar ta faɗawa kowanne hali, sannan kuma uwa uba Sadiq, wanda shi ya kamu da santa tun tana zanin goyo. Ya Dr. Salim zai ji shi ma? Ku biya mu don jin yadda za ta kaya cikin littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka. Autar Soya YouTube channel naku ne. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu don kasancewa tare da mu. Muna godiya.